Shin kun taɓa sanin dalilin da ya sa wasu ƙasashen Afirka suka shafe shekaru masu yawa cikin rikice-rikice? E, siyasa, gwagwarmayar mulki da kuma gasar samun albarkatu duk sun taka rawa. Amma akwai wata matsala guda ɗaya mai girma da ta samo asali daga wani taro guda ɗaya, wato taron Berlin. Da alƙalami, Turawa suka zana layuka kan taswira ba tare da la'akari da mutanen da ke zaune a wurin ba. Layukan da suka kikkita al'ummomi da al'adu da tarihi. Me hakan ya haifar? Ƙasashe masu rauni da rarrabuwar ƙabilu da tashin hankali da suka haifar da yaƙe-yaƙe da ta'asa, daga kisan kiyashi a Rwanda da yaƙin basasar Sudan da na Liberia da na Saliyo, har ma da rikici a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Amma ta yaya haka ya faru? Kuma me yasa har yanzu batun yake da muhimmanci? Sau da yawa ana kallon tarihin Afirka a matsayin ya fara ne da mulkin mallaka da taron Berlin, amma wannan ba gaskiya ba ne. Tun kafin Turawa su zo, Afirka ta kasance ƙasa ga manyan dauloli a duniya. Wataƙila kun taɓa jin labarin daular Mali, inda dukiyar Mansa Musa ta baiwa duniya mamaki da tafiyarsa aikin hajji da zinare mai yawan gaske har ya sa darajar zinare ta faɗi a kasuwannin duniya. Haka kuma daular Zulu ta kasance mai ƙarfi da daraja, yayin da daular Ashanti ta bunƙasa ta hanyar ƙarfin soja. Daular Kush ta bunƙasar da yankin Nubiya, inda ya zama wajen nuna ƙarfin mulki da mamaye harkar kasuwanci da zinare da hauren giwa da ƙarafa. Daular Habasha da daular Songhai da masarautar Aksum da Zimbabwe mai girma duk sun taka rawa a tarihi. Daular Benin ta kasance cibiyar ilimi da kasuwanci. Wannan fa baya nuna cewa Afirka ba ta da iyakoki ba. Tana da su, amma sun kasance na musamman bisa lura da yanayi da al'adu da ƙawance, ba kamar iyakokin da Turawa suka shata ba. Kafin taron Berlin 1884 zuwa 85, Turawa sun daɗe a Afirka. Turawan Portugal ne suka fara zuwa a shekarun 1480, sai na Poland da Faransawa da Turawan Birtaniya, daga baya kuma sai Jamusawa. Amma sun tsaya a bakin teku suna cinikayyar kayayyaki da bayi. Sai aka zo shekarun 1800, lokacin bunƙasar masana'antu. Tattalin arziki ya bunƙasa, fasaha ta ci gaba, kwatsam sai Turawa suka ƙara tsananin buƙatar albarkatun Afirka. A lokacin an haramta cinikin bayi, amma Turawa suna buƙatar waɗanda za su yi musu aiki a masana'antunsu da albashi kaɗan, da ƙera bindigogi da injinan masana'antu da quinine, wato maganin zazzaɓin cizon sauro. Har a lokacin Turawa ba su ƙyale Afirka ba. Ba batu ne kawai na kuɗi ba, a lokacin kishin ƙasa ya ƙaru, abin da mayar da mulkin mallaka zuwa gasar nuna isa. 'Yan mishan sun nuna cewa suna ƙoƙarin kawo ci gaba ne da Kiristanci. 'Yan mishan sun yi amfani da yaɗa addini da kawo wayewa a matsayin hujja wajen bunƙasa ajandarsu da mulkin mallaka. Amma lokacin da Sarki Leopold na biyu na Belgium ya shiga fagen mamayar Afirka, lamarin ya ɗauki sabon salo. Sane da Leopold ya yi wa Afirka ta sa ya yi ƙoƙarin samun inda zai yi wa mulkin mallaka. Gwamnatin Leopold ta ƙaƙaba wa miliyoyin 'yan Congo aikin tilas na haƙo roba da samar da hauren giwa, inda har ya yi amfani da matsananciyar azabtarwa. Waɗanda suka gaza yin abin da yake so sun fuskanci azaba mai tsanani da bulala da yanke hannu, kai har ma da kisa. An ƙona kafatanin ƙauyuka da dama, sannan yunwa da cututtuka da kisa sun yi sanadiyar mutuwar mutane kimanin miliyan 10. Ko da ke duniya ta yi da wannan zaluncin, hakan ya zama wani mummunan abin koyi ga sauran Turawa, abin da ya sa suka ringa mamayar ƙasashen Afirka. Yayin da hankula suka tashi sosai har aka kusa gwabza yaƙi, shugaban Jamus Otto von Bismarck ya kira taron Berlin da aka fi sani da Berlin Conference. A shekarar 1884, wakilan ƙasashen Turai 14 sun amince su haɗu a Berlin. Burinsu shine tsara dokokin yadda za su raba wa kansu Afirka ba tare da rikici ba. Manyan ƙasashen da suka halarci taron sun haɗa da Birtaniya da Faransa da Jamus da Portugal da Belgium da Spaniya. Amurka da Daular Usmaniya su ma suna wajen taron, amma fa su biyun ba su da wata sha'awa ta yi wa Afirka mulkin mallaka. Babu wani shugaban Afirka ko ɗaya da aka gayyata.
Haka kuma ba a yi la'akari da muradun Afirka ko ɗaya ba a wajen taron kasafin, wanda ya kama da rabon gado. Ku duba fa, wasu ƙasashe masu ƙarfi su zauna a kan teburi suna shata layuka a kan taswira, sannan suna yanke makomar nahiyar sukutum da guda ba tare da tuntuɓar wani daga Afirka ba. A wajen taron ba kawai sun tabbatar da ikonsu ne a wuraren da suka mamaye ba, sun ma tsara yadda za su ci gaba da wawure wasu ƙasashen a yankin. Da zarar 'yan mulkin mallakar sun isa wani sabon yanki, sai kawai su gabatar wa shugabannin da suka samu a wajen wasu yarjejeniyoyi ɗauke da wasu kalmomi na shari'an da za su zama doka, da alƙawarin zaman lafiya da garantin kariya. Nan da nan shugabannin na Afirka za su sanya hannu kan waɗannan yarjejeniyoyi. Da yawa daga cikinsu ba su ma san ma ainihin abin da suke rattaba hannu a kai ba, tunda yawancinsu ba su ma san abin da aka rubuta ba. Zuwa tsakiyar ƙarni na 20, guguwar sauyi ta kaɗa a duka faɗin Afirka. Yayin da ƙasashen Turai suka yi rauni kuma suka fuskanci matsin lamba daga faɗin duniya bayan yaƙin duniya na biyu, sai yunƙurin 'yan kishin ƙasa a nahiyar baki ɗaya ya bunƙasa. Sannu-sannu suka fara waiwaye da baibayin 'yan mulkin mallaka a ƙasashensu, inda aƙalla suka sami 'yancin mulkin kansu daga ƙasashen. Libya ce ta buɗe hanyar samun 'yanci a 1951, sai Sudan da Morocco da Tunisia a 1956. Amma shekarar da lamarin ya fi kankama ita ce 1960, da aka fi sani da shekarar Afirka, inda ƙasashe 17 suka rabu da mulkin mallaka. Haka dai lamarin ya ci gaba a cikin shekarun 1960 har zuwa da 1990, inda Afirka ta Kudu ta kawo ƙarshen mulkin wariya a 1994. Amma shin samun 'yancin kan ya kawo ƙarshen mulkin mallaka a Afirka? Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce,
The world must never forget
bai kamata duniya ta taɓa mantawa da cewa Afirka ta fuskanci gagarumin zalunci ba har sau biyu.
First,
Babban tasirin mulkin mallaka da cinikin bayi.
And the transatlantic slave trade.
Tushensu ya kafa shekaru aru-aru, kuma har yau Afirka da mutanenta suna ɗanɗana kuɗarsu kan wannan dashen da aka yi musu mai ɗaci. Har yau ana ci gaba da girbar abin da Turawan mulkin mallaka suka shuka. Iyakokin da suka shata bisa san ransu suna nan har yau. Sannan an ci gaba da wawasar dukiyar da albarkatun nahiyar ba ƙaƙƙautawa, abin da kuma yake kawo wa ci gaban Afirka cikas da iza wutar rikici da haifar da rashin kwanciyar hankali da talauci har zuwa yau ɗin nan.